Muna cikin haɗa wannan shiri sai muka samu baƙuncin shahararren mawaƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Alhaji Ibrahim Autan Sidi. Gashi muna magana akan ina matasan suke, shirin da mai da hankali akan tattaunawa akan matsalolin matasa. Gashi kuma kai matashi ne, kuma muna so ka bada wani gudunmawa akan kira ga su kansu matasa ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da aka yi min game da abin da ya danganci matasanmu a yau. Hakikanin gaskiya, matasa mun tsinci kanmu a cikin wani hali a wannan lokaci da muke ciki, sakamakon abubuwa da suka caccanza, suka rincaɓe, suka dagule. To, babban abin da zan yi kira a kai shine, ba kuma abin da ya jefa mu a bisa wannan hali da muka tsinci kanmu na rashin aikin yi, na rashin sanin girman na gaba, na rashin ilimi, na rashin abun hannu, na rashin kwanciyar hankali, illa rashin ilimi da rashin zuwa makaranta, musamman ta addini. Hakikanin gaskiya, matasanmu sun ƙyale harkar abin da ya danganci karatu ne, shi isa muka tsinci kanmu a halin da muke ciki. Saboda haka ni kirana da zan yi ga matasanmu a wannan lokaci shine, lalle lalle haƙiƙa wajibi ne, ya kamata dukkan matasanmu su koma makaranta. Waɗanda kuma suke kan makarantar, to ya kamata haikan su tsaya su yi abin da ya kai su wannan makaranta, domin gobenmu ta haifi ɗa wanda yake mai ido. Saboda fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mana cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimati. Shi neman ilimi wajibi ne ga mutumin da yake musulmi, ko mace ko namiji. Haka kuwa da rashin ilimin nan ne mutum yake jefa kanshi cikin wani hali. Idan baka da ilimi, ba za ka san waye, ba za ka san addinin ka ba. Idan baka da ilimi, ba za ka san kai kanka waye kanka ba. Idan baka da ilimi, ba za ka iya kare mutuncin kanka ba. Idan baka da ilimi, ba za ka iya biyayya ga shugabanninka ba. Idan baka da ilimi, ba za ka iya biyayya ga iyayenka ba. Idan baka da ilimi, baka ma san girman na gaba da kai ba. Saboda haka kiran da zan yi ga matasanmu, lalle lalle ne wajibi ne ku koma ga neman ilimi. Kuma ilimin nan ba iya ilimin addini kaɗai ba, both side, dole ne sai mun haɗa guda biyu, ilimin addini da kuma ilimi na zamani. Domin idan baka da ilimin addini, to baka san yacce zaka kare addininka ba, baka san kuma yadda zaka bauta Ubangijinka ba. Haka zalika idan baka da ilimin nan na zamani, shi kuma yadda zaka yi mu'amala da al'umma, yadda zaka gyara neman abincinka ma baka da yacce zaka yi ka iya shi. Saboda haka da wannan nake cewa lalle ya kamata matasanmu mu koma ga neman ilimi haikan. Ubangiji Allah ba mu dacewa, Allah ya ba mu mafita saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
To, muna godiya.